Mutum ne ya rasu yana da 'yan uwa guda biyu. To 'yan uwa guda biyun nan, ɗaya mansu ɗaya, babansu ɗaya ko?
Eh.
Ɗaya kuma babansu ɗaya, ba mansu ɗaya ba.
Ɗaya mansu ɗaya. Eh, haka ne.
Na fahimci tambayar kuwa?
Haka ne.
Ɗaya babansu ɗaya, mamansu ɗaya.
A'a, ɗaya mamansu ne ɗaya, ɗaya kuma babansu ne ɗaya.
Oke, na'am. Ɗaya mansu ne ɗaya, ɗaya kuma babansu ne ɗaya.
Eh. Haka ya ce.
Eh to ai wannan gashi nan ayar ai ta cire mana shi waye aka ce za a bashi sudusi ɗin nan. Ai dan shi ne kalala din da yanzu muka yi bayani.
Na'am.
Za a bashi shi wannan li'ummi din sudusi ne a cikin dukiyar ɗan uwansa, saboda uwa ce ta haɗa su shi da shi. Shi kuma wannan fa asibi ne, abin da ya rage zai zo ya kwashi. Shi ne kawai. Saboda shi ai uba ɗaya suke tare da wannan mai rasuwa ɗin. Shi wancan an bashi ya fita, to a sulusul baƙi ɗin kuma, ko in ce sudusul baƙi, abun kawai wannan ne zai zo ya kwashi. Wannan shi ne, wallahu a'lam.